Da ke ƙunshi da bayanai akan fannonin rayuwa daban-daban cikin harshen Hausa zalla. An da ya kwashe shekara 9 ana tsara manhajar. Malam Abubakar Muhammad Tsangarwa shine ya ƙirƙire ta kuma ya yi wa Ibrahim Isa ƙarin bayani.
Software ce ta kwamfuta. Abinda kuma ake nufi da software a kimiyyar kwamfuta shine wani abu wanda yake ƙunshi da umarnin da ita kwamfuta za ta iya karantawa ta gane da kuma aiwatar. Ƙunshi ne na umarni. Alal misali, na san wani lokacin idan kuna fassara constitution kukan ce da shi kunshin dokoki ko kundin dokoki. To ita software umarni ne aka tattara waɗanda idan aka ɗura su aka gasa su akan kwamfuta ɗin, za ta iya karanta wannan umarnin ta aiwatar a ga abin da ake so. To mu kuma ita tamu abin ta kunsa, ta ƙunshi darussa ne a ɓangarori na rayuwa daban-daban kuma cikin harshen Hausa.
Mene ne baka sha'awar kirkirar wannan software ko manhaja?
Zaburantarwa ce ta sa na yi, ba sha'awa ba. Na laluba kwata-kwata duk duniya ban ga wani abu zunzurutun Bahaushe, ma'ana abin da yake zallar Hausa ba ne na kwamfuta a duniya, wanda kuma yake ba da gudunmawa a ɓangaren ilimi, saboda fahimtar da matuƙar gudunmawar da ita kwamfuta za ta ba da da na yi a ɓangaren ilimin. Don haka na ga cewa to tun da zan iya, bari na samar da shi.
Irin waɗannan bayanai, wani fanni haka wannan software ta karkata?
Eh, duk wani abu, saboda an yi ta ne don ta zama mai amfani ga duk mutumin da zai iya karanta Hausa, ya je makaranta bai je makaranta ba. Misali, idan muka ɗauka kamar fannoni na rayuwa, akwai abin da yake kamar abu ne ma da ya shafi kamar ilimin abinci. Akwai magana akan abinci mai gina jiki, akwai magana akan sinadaran abinci, sannan akwai magana akan sociology da Hausa, akwai magana akan falsafa da Hausa, akwai magana akan psychology da Hausa, akwai magana akan guidance and counseling da Hausa. Guidance and counseling na kira shi kamar jagoranci da bayar da shawara, wanda ilimi ne ake karantar da shi a matakin digiri shekara ta 5 zangon karatu na ƙarshe. Aka fassara shi da Hausa da nufin idan mutum ya shiga aji, malamin sai karantar da shi da Turanci, to kuma sai ya dawo gida, tana iya yiwuwa ɗan kasuwa ne, daga azumin da ya fice sai tafi kasuwa, don haka ba shi da lokacin da zai nazari. Amma mai yiwuwa yana da wayar hannu ko kuma yana da kwamfuta, don haka lokacin da ya koma ya kwanta a gadonsa, sai ya ware kamar ɗan minti 2 ko 3, sai ya bibiyi wannan abin da Hausa, sai ya samu kyakkyawar fahimtar wancan abin da malamin sai karanta masa aji. Wannan kenan. Sannan kuma akwai batun yaya jahilci tsakanin mutane, sannan akwai batun darussan da ake koyarwa a makarantunmu na firamare na Hausa da shafar Hausa, kamar irin su adabi, irin su sana'o'in gargajiya, irin su al'adu da sauransu.
Kusan kowane fanni da haka na ilimi an yi ƙoƙarin taɓa.
Eh, har da abin da ya shafi karatun allo. Ya menene asalin karatun allo, ya yake, ya za a haddace Alkur'ani.
Menene bambancin wannan aiki da kai da irin su rumbun bayani haka irin na Wikipedia?
Eh, to shi in an dora shi a intanet kamar Wikipedia din yake, ba wani bambanci. Abin da ya bambanta ta da Wikipedia kawai, Wikipedia Turanci ce, ilimin ilimi kuma Hausa.
Idan mutum na da kwamfuta kuma yana so ya samu wannan software ta ya zai yi?
Eh, a yanzu akwai lambar waya da nake badawa, ita ce 08039648244, sai a kira mu sai a same ta. Sannan kuma a sauƙaƙe mun kirkira mata shafinta na intanet, shine www.rumbunilimi.com. Sai dai yanzu yana ɗan ƙasa, muna gyara shi, amma kamar nan da kwanaki 10 masu zuwa da izinin Allah duk wanda ya laluba zai samu. Sannan kuma alal ana samu ma a Facebook da dai Rumbun Ilimin, ana samu a WhatsApp da wancan namba da na faɗa, ana samu ma a Twitter da wannan kalma duk ta Rumbun Ilimi.
To kyauta ake samu kenan?
Eh, kyauta ce mana. Misali, ni kullum lokaci abin da nake cewa shine ya kamata jama'ar mu fahimci wannan. Kamar yanzu da ka ambata Wikipedia, haka kawai za ga mutum ya shiga ya je ya yi nazarin da yake so a cikin Wikipedia, baya biya. Saboda haka mu ma kamar yadda aka yi mana kyauta, mu ma muna buƙatar mu haƙura mai kyauta.
Malam Abubakar Muhammad Tsangarwa kenan wanda ya ƙirƙiri manhajar Hausa Zalla. To yanzu kuma ga wata sanarwa.